Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. In ba ku manta ba, yau mun sake dawowa akan yadda za ka gamsar da matarka ta hanyar wasa da sauransu. To, yauwa, mu mata muna son wasa fiye da mazajenmu. Ina nufin mata suna son a riƙa yin wasa da su kafin a sadu da su, sabida mazan ma dai suna son wasa, amma gaskiya mata, mafi yawa mata sun fi son wasa, sabida mace sha'awanta kafin ta motso, namiji ya fi motsowa da wuri akan na mace. To, mace tana son a rinƙa yin wasa da ita kafin a sadu, irin waɗannan wasan da ba za a rasa ba wanda zai sa ta ta jiƙe, ta ji sha'awanta ya motsa. Kuma yadda za ka yi hakan ta yaya ne? Shi ne idan kana son ka sadu da matanka ko kuma ku yi wasanni wanda duk za ku gamsar da junanku, da farko ba wai sai iya matan ne za ta dinga yin ƙoƙari ta ga ta gamsar da kai ko kuma ta faranta maka ba, a'a, kai ma ya kamata ka dirje, ka dage, ka ɗaura ɗamara wurin faranta mata yadda za ta san eh tana da namiji, yadda za ta ji eh kai kaɗai ka ishe ta, ba abun da take nema face kai ɗin, kuma a koyaushe kai ɗin za ta dinga muradi da abubuwan da kake mata. Yadda za ka yi hakan, misali mace abubuwan da in an taɓa jikinta yake mata daɗi, yake sa ta ta ji ta fara sha'awa, irin sha'awa ta kama ta sosai, nono yana ɗaya daga ciki. Akwai nono, sai kuma wuyanta, sai wurin kunnuwa, sai kuma wurin cibiyanta, kafin ka kai can ƙasa gurin gindinta kenan. To, za ka ɗan fara daga shafe ta ne, ita ma dai tana ɗan mayar maka da martani, amma abubuwan da za ka yi mata, za kana shafe ta, kana nuna mata soyayya, ba wai iya kawai idan an buƙaci a yi saduwa, a yi jima'i, sai a je kawai ka zo wurin mata kawai ita kai ta buɗe maka kawai ka biya buƙatanka ka tashi ka tafi, ba ka san ita ya ta ji, ta ji daɗin, ba ta ji daɗin ba, kai dai kawai ka saukar da abin da yake damunka ka tafi. Ko kai ɗin ma zai zama ba za ka zama wani irin namiji mai son yin wasa da matan shi ba, kawai in buƙatanka ya tashi an buɗe maka ka je ka yi ka sauke nauyinka, sai ka kama hanya ka tafi. Babu soyayya, babu wani nuna kulawa, babu a'a, babu wasanni, wannan ba zai yi daɗi ba. Ka gwada ka ji ɗan uwa, ka gwada yi wa matarka wasa, ita ma ta maka wasa kafin ku yi jima'i, ku sadu da junanku, za ku ji ɗan karen daɗin da ba ku taɓa ji ba in dai ma ba kwa yi. In kuma kuna yi to ku ƙara. Ga wasu wanda zan ba ku labarai wanda za ku yi amfani da shi zai taimaka. Ka gwada ka ji daɗi Alaji daɗi. To, mace tana son irin in kun fara wasanni haka, ka dinga ɗan taɓa mata sumanta, duk da su ma mazan akwai masu son a dinga shafa musu sumansu, kana ɗan taɓa kanta, wuyanta, kana sumbatar wuyanta, kana sumbatar ta a baki, ka ɗan sa harshenka, ka zura harshenka a cikin bakinta, kana lugugutawa, ita ma ta kamo tana ɗan lugugutawa a hankali dai fa, cikin shauƙi da ƙauna da soyayya za ku riƙa yi. Kana ɗan zura harshenka a bakinta, ita ma tana kawo maka nata, kuna ɗan goggoga su, kuna kakkaɗa su, kuna shan bakin junanku irin. To, yana ƙara daɗi, kana ɗan hannayenka yana kan nonuwanta ko kan cibiyanta, ko kuma hannunka yana gangarawa zuwa wurin maranta kana ɗan shafa ta. Ka fara sumbatar ta har wuya, kana sumbatar wuyanta, kana lallashewa, kana ɗan cizon kunnuwanta, ka sauko har kan nonuwanta. To, an zo gurin. Daga nan za ka ji tana gaggantsarewa ita da kanta hakan nan, alamun daɗi ya fara shiganta kenan. Kana saukowa kana lasan wuyanta, kana hannunka yana kan nonuwanta, hannunka yana ɗan girgiza nonuwanta, kana ɗan jijjiga su, sai ka kawo yatsunka kan bakin nononta, kana ɗan matsawa a hankali a hankali, kana matsawa, kana ɗan kamo su kana matse su, sai ka sauko da bakinka. Bayan ka kama nonuwanta da hannayenka biyu, sai ka haɗa su guri guda, sai ka ɗan tsotsi bakin wannan, ka tsotsi bakin wannan, irin ka dinga tsotsa a hankali, kana ɗan haka haka kakkaɗa harshenka a kai. A hankali, ba wai da yadda zai mata zafi ba, yadda dai za ta ji daɗin shi. Kana kakkaɗa harshenka a kai haka, kana tsottsotsa, kana girgiza su, ka kama da hannayenka ka girgiza, ka jijjiga, ka jijjiga, ka sa baki. Za ka ji ta fara sumbatu, tana sumbatu, tana sumbatu, ba ta son ka daina. In ka ɗan ɗau mintuna ko ka je wani guri, za ka ga ta dawo da kai gurin.
Ta dawo da kanka wurin irin ka ci gaba ɗin nan. To, daga nan bayan ka fara kakkaɗa su, kana kakkaɗawa da harshenka, kana ɗan ciccizawa, kana ɗan ciccizawa, hannayenka kuma zai sauka ne kan yadda na ce kan cibiyanta ko kuma maranta ko kuma ya zarce can wurin gindinta kenan. Sai ka dinga ɗan shafowa a hankali, ba wai ka zura hannunka ba, a'a, kana shafowa a hankali na wurin belinta. Kana shafowa a hankali a hankali ɗan saman nan, ba can wurin ƙasan ramin nan ba, nan wurin gidan daɗin. Kana ɗan shafawa a hankali, za ka ji ta fara jiƙewa ko ta jiƙe. To abun kai ma sai ka ji hannuwanka sun yi yauƙi ruwa, za ka ji hannunka sun yi ruwa, sun yi yauƙi, to ka gane ta ɗauko kenan. Sai ka dinga ɗan fara.